Barkan ku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Saka hijab ko kuma rufe gashin kai ga mata al'ada ce ba addini ba, a cewar Sadam Ibrahim. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin dalilin da yasa da kuma ra'ayin da yasa ya faɗi wannan kakkausan magana a dangane da yanayin addinin da yake ƙalubalantarsa, sai ku fara danna mana subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Sai dai kuma bayanin nasa yanzu haka ya fito ya yi shi daidai da ra'ayinsa, haka zalika da abin da yake hujjojinsa ne. So amma ga dai bayanin nasa da hujjojin nasa da yasa ya ce saka hijab da kuma rufe gashin kai al'ada ce yawancin mutanen da ke zaune a yankin Sahara, yankin da yake da yawancin ƙura da kuma yawancin zafin rana ke sakawa. Samuwar musulunci a wannan yanki ya sa al'adunsu suka zama tamkar su ne addinin musulunci, yanzu haka har ta kai ta kawo ga ana aikatawa. Ya kuma ƙara da cewa bai kamata ba a riƙa tsangwama da kuma tsana da kuma kafirta duk macen da ba ta da ra'ayin kwaikwayon waɗannan mutane mutanen gabas, kamar yadda sha ganin ana yi wa sauran matan waɗanda suka kasance musulmi ne. Wannan ya sa ni ma a dangane da ra'ayin kaina ba lallai ba ne matata ta saka hijab ko kuma ta rufe gashinta, ko kuma 'ya'yana waɗanda na haifa a cikina, duba da yanayin cewa ba lallai ba ne sai sun kwaikwayi Larabawa tunda su ba Larabawan ba ne. Wannan ra'ayi ne irin na Larabawa, to ni kuma su kuma ba su ba ne, duba da cewa ba addinin musulunci ne ya zo da shi ba, al'ada ce. Wannan babban magana ce wacce ta yi matuƙar ɗimanta masu sauraro waɗanda suke sun kasance a cikin addinin musulunci. Babu shakka wannan magana ta taɓa musulunci kuma ta taɓa addinin musulunci, duba da cewa shi kanshi musulunci bai baka damar idan kana cikin sa ka kuma kasance wanda yake biris da irin bin dokokinsa ba, har ka fito kana cewa dokarsa wannan ba waccan ba ce. Su wannan al'amari da ya fito ya fake faɗi a dangane da wannan lamari da ya faru gaskiya ba abu ne wanda wasu mutane suke ganin daga ciki ya dace. Duk da dai ma babu mai goyon bayansa idan dai har musulmi ne kuma haihuwar musulmi. Wannan abun ya ba da mamaki ƙwarai da gaske, duba da cewa shi musulmi ne kuma ɗan gidan musulmi kuma jikan musulmi ya fito ya yi wannan batu a dangane da wannan lamari. Mu dai mun san cewa ko da al'ada ce, addinin mu ma ya ba mu cewa mu saka hijab kuma mace ta rufe gashinta. Duba da cewa shi kanshi gashin akwai wani abu a tattare da shi wanda shaidanu sukan samun dama wajen ganin cewa sun shiga kawunan mace idan dai har tana yawan buɗe kanta. Kuma addini ne ya zo da wannan, to ya zai yi da irin wannan batutuwa da ake yi a dangane da wannan lamari yayin da mutane suke maimai da amsa da irin wannan kalami. Su dai kuma dama Hausawa masu iya magana sukan cewa idan fa baki ya san abin da zai fito ya bayani a kansa, to bai san abin da za a fito a mayar masa ba. Haka zalika shi kan Sadam ya fito ya yi magana, to amma kuma bai san menene zai biyo baya ba, duba da wannan lafazi da ya fitar a dangane da abin da ya shafi addinin musulunci da kuma al'ada, yayin da yake raba al'ada da kuma addinin musulunci. Yayin da yake alakanta al'ada kamar ra'ayi ne na zuciya, shi kuma addinin musulunci abu ne wanda idan dai har ka kasance musulmi dole ka aikata abin da addinin ya zo da shi. To wannan lamari lamari ne wanda ya bawa mutane mamaki, duba da yanayin yadda ya fito ya karyata saka hijab a addinance, ya mai da shi alakance, ya kuma fito ya bayyana cewa babu shakka rufe gashin kai al'ada ce ita ma, ba lallai ba ne a ce wai addinin musulunci shine ya zo da shi, duba da irin dalilan da ya kawo da hujjoji na cewa mutanen da suka kasance a Sahara da kuma inda zafin rana yake su ne suka fi ta'ammali da irin wannan lamari. Su amma kuma sai muke ganin kamar a'a, wannan lamari ba haka ba ne, duba da cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kira da duk wacce mace da ta kasance mace ce wacce take ta gari, to babu shakka ta rufe dukkanin jikinta, duba da cewa kallon mace ma kana aikata zina idan ka cika a yansa, idan kuma ka shiga ɓangaren da ba daidai ba a yanayin kallon nata. Ƙurawa macen da ba taka ba ido wacce take ba muharramarka ba, babu shakka wannan babban zunubi ne, ka aikata babban zunubi. Ballantana a ce kuma an sa lewa mace ta fito duk da irin shigar da ta niyya, haka zalika babu hijabi kuma babu kallabi. To kai kanka ya za ka kalli abun, ko da a ce ba wai gaske ne al'ada ce ta zo da shi ba addini ba. Ai kai kanka za ka fara tantama akan wannan addini na musulunci.
So wannan abu ne wanda muke so a kasance kawai iya shi shi kaɗai. Ubangiji Allah ya kare mu daga aikata irin wannan al'amari. Allah ka tsaida zuciyoyinmu a cikin wannan addini na musulunci shi shi kaɗai. Allah Ubangiji ka dawwamar da mu a cikin musulmi. Domin kuwa musulunci haske ne, haka zalika romo ne ga duk wanda ya sa'a ya kasance a cikinsa. Duba da cewa babu wani addini wanda ya kai shi sauƙi, kuma babu addinin da ya kai sa daɗi. Babu kuma addinin da yake da tsafta sama da musulunci. Ba wai tun ni ina cikinsa ba ne mai karantawa. Har da waɗanda suke mabiyanmu su kansu suna faɗan wannan lamari. Ita gaskiya duk inda take a faɗe ta, amma babu wani addini da yake saman addinin musulunci. Allah Ubangiji ka datar da mu. Wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV. Ita kaɗai ce tashar da ta ɗaura ɗamara wajen ganin cewa ta ci gaba da nishaɗantar da ku a kowane lokaci. Ku ci gaba da yi mana comment da liking. Wannan yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku.